Zuma sai da wuta, babi na uku. Bismillahirrahmanirrahim. Na ba ki minti 5, idan ba ki fito ba zan koma ɗaki na kwanta. Tsaki ta yi ta kashe wayar. Har shi zai ba ta minti 5, waye shi? A ranta ta faɗi. Wardrobe ta buɗe ta ɗau dogon hijabinta mai hannu ta sanya, sannan ta ɗau wipes ta goge lipstick ɗinta da ke shafe bisa sexy lips ɗinta. Textbook ɗinta ta ɗauka da biro sannan ta fita zuwa falon. Kusa da Mom ta zauna tana duba textbook ɗin, sannan ta kalli Daddy fuska a shagwaɓe ta ce, "Daddy, na yi misplacing calculator ɗina, ga shi kuma ina da assignment da zan yi." Murmushi Daddy ya yi jin ɗiyarshi ta ci serious da karatu ya ce, "Ki duba ɗakina, cikin durowa ba za a rasa ba." Miƙewa ta yi da azama, cikin sauri ta ce, "Yauwa Daddy, na gode. Mom, good night." Ta ƙarasa maganar haɗe da saurin faɗawa ɗakin Daddy. Dariya Mom ta yi suka ci gaba da hirarsu. Kamar munafuka ta ɗau calculator ɗin ta fito. Saɗaf ta wuce hanyar kicin ba tare da iyayen sun lura ba. Cabinet ta buɗe ta ajiye textbook da cal ɗin da hijab ɗin jikinta, sannan ta buɗe ƙofar a hankali ta fice waje bayan ta rufe da makulli. Salim da ke tsaye yana kallon tahowarta, susucewa ya yi. Gaba ɗaya ta rikita mai tunani. Wani abu ya ji yana tsikarin shi da azalzalar zuciyar shi. Bai ankara ba ya ji ta gabansa yana shaƙar ƙamshi da ke tashi a jikinta. Harara ta kai mai ta ce, "Wannan kallon fa, ka san dai na tsane shi, ka kama kanka." Sosa ƙeya ya yi bai ce komai ba ya buɗe mata motar ta shiga, sannan shi ma ya ja. Officers Club. Sun iso ya yi fakin. Tura ƙofar Salma ta yi ta ji ta gam. Ɓata rai ta yi ta dube shi, "Meye haka?" Kallon ta ya yi. Gaba ɗaya idanuwansa sun sauya launi. Hannu ya sa ya fisgo ta jikinsa sannan ya ce, "Ki ba ni dama Salma, ina mutuwar son ki." Kallonsa ta yi cikin ido ba tare da ta yi yunƙurin ɗagowa daga jikinsa ba, sai ma murmushi da ta sakar mai. Mai haɗe da kai fuskarta daidai fuskar shi, suna jin numfashin junansu. Kallonta yake yana tunanin ko ta amsa mar soyayyar, ganin yacce ta sakar mai jiki, da kuma bakin junansu da ke dab da haɗewa. Kallon lips ɗin ya yi, yana gab da ɗaura nasa ya ji ta buga uban tsaki haɗe da kai hannunta bisa lock ta yi unlocking motar. Janye jikinta ta yi ta buɗe ƙofar ta fito, ta zagaya ɓangarensa ta window ta ce, "Ka san dai halin Daddy, kar ma ka fara wucewa." Ba tare da ta jira cewarsa ba. Numfashi ya sauke mai ɗauke da tarin wahala da sha'awa da ta motsa mai. Kallon joystick ɗinsa ya yi ya ganta tsaye ƙiƙam. Shi dai ba yadda ya iya, mafitarsa ɗaya ya sa hannu ƙarƙashin seat ya ɗau kwalba mai ɗauke da barasa ya fara tattulawa bakinsa. Cikin takun isa da taƙama ta isa gurin mai ɗauke da disco light. Haɗaɗɗen guri ne na watayawa, kowa da abin da ya shafe shi, ba ruwan wani da wani. Wasu mazan na gefe suna rawa da 'yan mata, wasu kuma zaune suke gurin giya, wasu kuwa maƙale da 'yan matansu suna shan minti, wasu kuwa chess game suke yi. Fara taku ta yi gurin giya ta ji wani a bayanta, "'Yan mata." Juyawa ta yi. Ya ce, "Kin haɗu fa, da irin ku ya dace a je Dubai hutawa." Yaƙe ta yi haɗe da fari da ido. A ranta ta ce, "Da uwarka za ka je Dubai hutawa ba dai da ni ba, shege mai kan kwakwa." A fili ta ce, "Da gaske?" Cikin nuna farin ciki wayarsa ce ta yi ringing ya ɗauka haɗe da jan hannunta. Suka ƙarasa gurin haɗe da jan hannunta da zama kan long backless chairs da ke gurin. Daga can gefe yake zaune, yana kallon abin da ke gudana a gurin. Agogon hannunsa ya duba ya ga 10 ta cika. Guntun tsaki ya ja haɗe da gyara zama, ya dubi wanda ke wajen, "Ba ni sigari guda ɗaya." "Yes sir," Tendan ya faɗa haɗe da mai lighting sannan ya miƙa mar. "Sir, do you need giya ko wani abu?" Kallon banza da Mujahid ya wulla mai ya sa shi tsuke baki. Cikin ƙwarewa ya fara zuƙar ta. Juyawar da zai yi ya hango ta tana ƙoƙarin saka hannu cikin aljihun wanda suke zaune tare. Ware ido ya yi yana tuna abin da Fa'iza ta ce mai a kan yarinyar ɓarauniya ce. Shi kam ya shagala da waya. Salma ta ciro wallet ɗinta da ke ajiye. Buɗewa ta yi ta ciro 500 biyu da ke wallet ɗin. Mugun tsananta Mujahid ya ji haɗe da saurin ɗauke kai gare ta. Tsaki ta ja tana faɗin, "Matsiyaci, ko kuɗin kirki ba ya da shi." Maida kuɗin ta yi cikin wallet ɗin sannan ta maida mai abarsa, ta miƙe tsaye. Saurin riƙo hannunta ya yi yana mata nuni da kar ta tafi. Harara ta kai mai sannan ta fizge hannu ta yi gaba. Cike da tsananin ɓacin rai Mujahid ya gama yi wa sigarin zuƙar Allah tsine uwar shegu, sannan ya miƙa hannu gurin bartender yana faɗin, "Ƙaro min ɗaya."
Miƙo mai ya yi, hannunsa ya sa zai amsa ya ji hannun wata bisa nashi, tana shirin amsar sigarin, sai dai kafin ya kai ga amsa ta riga shi amshewa. Saurin dubanta ya yi don ganin wace 'yar iska ce da ƙarfin halin shiga sabgarsa. "Kallamu, ka gama kallon?" Ta faɗa cikin salon rainin wayo. Kallonta ya yi, sai dai mamakin ganin ta sa sigarin a bakinta ya sa shi sanƙamewa a wurin. Dariya ta yi ta cire sigarin daga bakinta ta ce, "Na san kana shan sigari. Ina kallon ka." Shi kam ya gama ƙulewa da ita. Tashi ya yi ya canza wuri don ba zai iya tanka ta ba, yacce yake mugun jin tsanarta da haushinta. Matsawa ta yi inda ya canza tana kuma darawa. Ta ce, "Kar ka damu, sirrinka sirrinka ne. I'm sure irin ku ke claiming good guys a gida." Tsaki ya ja a ranshi ya ce, "Shameless bitch." Karab a kunnenta, bai san ma ya faɗa a fili ba. Ranta ya ɗan sosu, sai yanzu ta gane kallon da yake mata. Murmushin dole ta yi ta bar wurin. Fita ta yi ta wurgar da sigarin sannan ta hau goge bakinta, abin da ba ta taɓa yi ba, asali ma taimakon shi take yi, sai dai in ya san wata bai san wata ba. Hannunta da ke dunƙule ta buɗe kallon agogonsa da ta zare ba tare da saninsa ba. Murmushi ta yi ta cusa a bra ɗinta, sannan ta hau neman Salim su koma gida. Can lungu daga baya ta gan shi, da azama ta ƙarasa gare shi, ganin ba ya cikin hayyacin shi banda barasa da yake ta ƙoƙarin sha, idon shi jajir. "Na shiga uku Yaya, meye haka?" Ta faɗa cikin tsoro. Riƙo shi ta yi da niyyar ɗago shi suka faɗi ƙasa tare, a yayin da yake ta suburbuɗa surutai game da yacce yake son ta. Tsaki ta ja, duk ya shafa mata giya a jiki. Barin gurin ta yi neman taimako. Miƙewa tsaye ya yi ya kai ido kan hannunsa don duba time, sai dai wayam ya gani ba agogo. Ƙasan gurin ya hau dubawa sai dai wayam. Mamaki ya yi don ɗazu ma ya duba agogon, ko dai ya faɗi? A ransa. Ba tantama ita ce, amma ta yaya? Can ya tuna ɗazu hannunsa da nata sun haɗe. "Yarinyar nan wasa take da ni," ya faɗa. Fitowa ya yi waje. Kicibis suka yi za ta shiga ya yi saurin finciko ta haɗe da manne ta da jikin bango, hannunsa ɗaya shaƙe bisa wuyanta. Zare ido ta yi tana kallon yacce ya koma mata kamar zaki. Murya shaƙe ta ce, "Sake min wuya." Ƙara shaƙe ta ya yi ya matse ta tsam, har suna shaƙar numfashin juna cikin zare ido. "Don ubanki idan kina karuwancinki, sata da rashin kunyarki, ki tsayar can gurin ƙananan ƙwarin da kika saba yi suna ƙyale ki. Kar ki kusanto gare ni. Ni ɗin nan ba shashasha ba ne ba, kin fahimta?" Harara ta kai mai ta kuma cewa, "Ka sake ni." Sakinta ya yi, yana ƙara kallon shegen kayan jikinta sannan ya ce, "Ina agogona? Ka ba ni ajiya ne?" Ƙara ɗaure fuska ya yi. "Tunda kin yi shaye-shayen da kika saba ai dole ki ce haka." Ƙara matse ta ya yi jikinsu na gugar na juna, ya kuma tambayar ta. Wani irin yanayi ta ji da tunda ta zo duniya ba ta taɓa jin sa ba. Ɗan matsar da jikinta daga nashi ta yi ya ƙara matse ta. Daurewa ta yi ta kalle sa cikin dakewa, gudun kar ya gano komai ta ce, "Ban sani ba," haɗe da ɗaure fuska. Jikinta ya hau dubawa bai ga komai ba. Can idanuwansa suka yi caraf a kan boobs ɗinta. Kallonsu ya hau yi. Zai kai hannu ta yi saurin sa hannunta ta tokare shi. Buge hannun ya yi yana mata mugun kallo ya ce, "Kin ɗauka da son raina jikina ke goguwa da naki? Banza marar tarbiyya." Bai jira cewarta ba ya tumbule hannu cikin 'yar top ɗin jikinta ya fara lalubar agogon shi, sai ga shi ya ɗauko. "Banza ɓarauniya," ya faɗa haɗe da ture ta gefe. Ranta ya gama ɓaci, sai dai ba za ta bari ya ci galaba a kanta ba. Dariya ta yi ta ce, "Ai ban cika ɓarauniya ba tunda ba ka da gut ɗin arresting ɗina, ɗan iska kawai." Murmushin da shi kaɗai ya san manufar shi ya yi ya ce, "We will see about that, useless girl. Ba ni da lokacinki." Tafiyarsa ya yi ya bar ta nan tsaye. "Salma, kar ki ma banzan nan kuka, you are strong," ta faɗa a ranta. Jiki a saɓale ta juya ciki ta kira maza biyu suka sa Salim a mota ta ja su suka yi gida, zuciyarta ɗauke da tunani iri-iri. Tana isa gida da ƙyar ta samu ta riƙe Salim zuwa part ɗinsa, don ta lura sam ba ya cikin hankalinsa. Sannan ta bi ta kicin ta shiga part ɗinsu cikin sanda ta gudu cikin ɗakinta. Hankali kwance ya sa makulli ya buɗe falon gidan ya shiga. Jin shiru ya sa shi sauke ajiyar zuciya tare da ƙoƙarin haurawa sama. "Mujahid!" Ya ji kiran sunansa tamkar saukar aradu. Gabansa ne ya faɗi ya juyo. Hajiya ya gani sanye fuska babu annuri. "Daga ina kake? Wato ni mahaifiyarka kake wasan ɓuya da ita? Ko kuwa dai ni sa'arka ce?"
Cikin fusata ta jero mai tambayar tare da ƙarasawa gabansa, suna facing ɗin juna. Ɗaure fuska ya yi ya ce, "Ayyuka suka min yawa."
Ayyukan banza, da har yau ka kasa yin simple aikin da na saka? Kallon mamaki ya yi mata. Wai simple aiki? Nemo mutum da ya ɓata kusan shekara 7 ne simple? Kuma ma duka wata 3 aka sanya shi. A fili ya ce, "Hajiya, sorry to say, ya kamata ki manta da yarinyar nan, sabida na yi iya ƙoƙarina ban ganta ba." Wani mugun mari Hajiya ta watsa mai kafin ya ƙarasa magana. Cikin huci ta ce, "Ɗiyar ƙanwar tawa ce yarinya? Mujahid, ni kake gaya wa maganar nan? Yarinyar da uwarta ta ci kashinka da fitsari kake kira da so called? At least idan baka nemo ta dan ni ba, ko a ɗan yadda uwarta ta raine ka ai ka nemo ta." Idon shi sosai ya canza launi. Ya ce, "Shi kenan Hajiya, zan ajiye aikin. Sai a nemi wanda zai nemo ta amma ba ni ba. Tunda duk ƙoƙarin da nake ba a gani. Na rasa mai yasa ba kya ƙaunata a cikin gidan nan. Kowa zai yi abin da yake so amma ban da ni. Kuma tun ba yau ba kike treating ɗina a haka." Kamar zai yi kuka ya yi maganar. Wucewarsa ya yi ba tare da ya jira cewarta ba. Jikin Hajiya sosai ya yi sanyi. Ta san Mujahid da taurin kai. Tunda ya furta ba zai nemo ta ba to kuwa ba zai yi ba. Tsoro ne ya kama ta kar ya ajiye aikin. Zancen abban su Mujahid ta tuna. "Salamatu, ki rage ɗaukar zafi a kan Mujahid. Shi yaro idan ya yi laifi ba a mai duka ko zagi, don kuwa zai iya zama tsegararre. Hakan da kike yi ya sa ya zama mai mugun taurin kai a cikin 'yan uwansa." Abin da mijinta ke yawan faɗa mata kenan a duk randa Mujahid ya yi mata laifi. Ajiyar zuciya ta sauke tana ƙara tuno wasu abubuwan da abban yaranta ya faɗi mata kafin rasuwarsa. Cikin ƙunci ya ƙarasa ɗakinsa. Ya jima yana saƙa da warwarar neman mafita, don kuwa ba zai yadda ƙudurin Hajiya ya tabbata a kan shi na aura mai Ummi ba. Ga kuma wata can Salma tana ɗaura mai zafi. Tunowa ya yi sanda ya matse ta jikinsa da wani yanayi da ya shiga. Sai dai abin da ya lura ita ko a jikinta da alamun shi kaɗai ya shiga yanayin. Tsaki ya ja ya ce, "Ta saba da maza, shi ya sa ba za ta ji komai ba." Doguwar ajiyar zuciya ya sauke. A ranshi sunan Ummi Salma ke yawo a ƙwaƙwalwar shi. Bayan kwana 2, Mujahid bai kuma fita ofis ba. Kullum yana maƙale a ɗaki. Ko kiran shi aka yi a ofis sai dai ya ɗauka ya ce ba ya da lafiya. Hankalin Hajiya ya yi matuƙar tashi sosai. Sai da ta je da kanta ta lallaɓa shi bayan ta ce mai ta haƙura da neman Ummi har sai randa Allah ya bayyana ta, sannan ya saki ranshi. Ta ɓangaren Salim ma kusan haka ne. Mugun haushin Salma yake ji sai dai son ta na nan daram a ranshi. Kasancewar yau suke da lectures masu yawa, tun ƙarfe 10 Salma ta shiga makaranta. Ƙarfe 4 bayan an fito sallah suka je faculty ita da abokanta Shehu da Habib submitting wani assignment da aka ba su kwanakin baya. Kowa ya yi submitting banda ita. Zama suka yi kan dakali suna hira da musun ball, don kuwa Salma akwai son ball. Suna cikin yi Malama Fa'iza ta zo da motarta ƙirar Civic ta yi fakin gurin ta fito riƙe da takardu a hannunta. Dawowarta kenan daga lecture da ta ɗauki 'yan level 2. Dariya Salma ta yi ta kalli Habibu ta ce, "Ka kalli wani fim The Sugar Mummy?" Shi kam Habib ya ɗauka da gaske take ya ce, "Me ya faru? Halan fim ɗin ya haɗu." "Ina fa ya haɗu, wata tsohuwar mata ce ta auri yaro ko ma in ce sa'anta. Ka ga couple ɗin ko dacewa ba su yi ba. I don't know ya old hags ɗin nan ba sa respecting kansu su nemi daidai da su." Dariya Habib da Shehu suka kwashe da shi. Tsaf Fa'iza ta gane da ita Salma take. Dakewa ta yi ta tsaya duban takardun hannunta duk don ta ji ƙarshen cin fuskar da Salma ke mata. Habib ya ce, "In dai akwai soyayya ai shi kenan." Tsaki Salma ta ja. "Wani irin soyayya? Ka ga ka min submitting ɗin ni zan shiga auditorium na sha AC. Ka san ban saba da zafi ba." Shehu ya ce, "Salma, akwai fa maths yanzu, ko da yake mutumin bai shigo ba da wuri." Yatsuna fuska ta yi ta ce, "Ni kam sai 5:30 zan shigo hall. Na san shirgegen gardin nan ba zuwa zai yi ba." Juyawa ta yi ta ƙara gaba. Sai sannan su Habib suka lura da Fa'iza da ke kallon su. Cikin rawar jiki suka gaida ta haɗe da barin wurin. Ran Fa'iza ya gama ɓaci. Tana shiga ofis ɗinta ta hau tunanin yacce za ta ci uban Salma. Salma dai akwai ƙwaƙwalwa balle ta ba ta PA course ɗinta. Tunani take kan dabara ta faɗo mata, ta.
Timetable ta ɗauka tana duban sunan wanda ke masu maths. Malam Dauda ne kuma suna gaisawa. Miƙewa ta yi ta iske shi ofis zaune baya da shirin fita lectures. Roƙonsa ta yi a kan ya ba ta aron space ɗin. Ba musu ya ba ta don kuwa ba shi da niyyar zuwa. Ofis ta koma da azama ta ɗau test question paper da ya kamata ta yi musu test next week ta fita da shi. Securities shida ta kira suka raka ta hall ɗin. Ɗalibai kam tsorata suka yi ganin test za a yi, tuni wasu suka tsure. Shehu kam ƙoƙarin kiran Salma ya hau ba ta ɗauka, ga shi kuma ita ce mai ƙoƙarin. Nata suke kwashewa idan za a yi test. Da sauri Fa'iza ta hau raba papers sannan kowa ya fara. Hankalinta kwance Salma ba ta hall ɗin. Sai 5:30 Salma ta fito daga auditorium. Missed call ɗin Shehu ta gani. Ba ta damu ba ta ƙarasa gaban hall. Jin shiru gabanta ya faɗi. Tana shiga ta ga kowa ya yi wuri-wuri da ido. Kafin ta ankara ta ji Fa'iza ta ce, "Hi, get out." Tsaye Salma ta yi. Tsoro ya kama ta ana test. Daddy kaɗai take tunawa zai ci ubanta idan ya ji labarin ba ta yi test ba. "Ku min waje da ita," Fa'iza ta faɗi ma securities ɗin. Dakewa Salma ta yi haɗe da watsa mata harara sannan ta fita bakin hall ɗin ta tsaya kamar za ta yi kuka. "Za ki san da wa kike," Fa'iza ta faɗi a ranta, haɗe da kiran lambar MJ. Yana gida zaune gaban laptop yana dannawa, sai dai mintuna kaɗan yakan tuna haɗuwarsa da Salma. Ɗaukar wayar ya yi. Ta fito waje gaban Salma cikin yauƙi da kwarkwasa ta ce, "MJ, ya jikinka?" "I'm alright, ya school, ko kin dawo gida?" "Ina school dai, da fatan dai ka sha magani." Ta faɗi murya a shagwaɓe. Salma kam kallonta take a ranta tana faɗin za ki gane kurenki ne. "Fa'iza, me ya faru?" Mujahid ya tambaye ta. Cikin rashin fahimtar yadda cikin saƙon ɗaya ta canza salon maganarta a shagwaɓe. "Ba komai," ta ce. Katse wayar ya yi. Kunya ta kama ta. Mugun kallo ta yi wa Salma sannan ta ce, "Ok, I love you too, bye." Cike da rangwaɗa ta koma ajin. Salma kamar ta haɗiyi yawu ta mutu. Tunowa ta yi da worthless prostitute da Mujahid ya kira ta da shi. Shi ne ba kunya yake ce wa tsohuwar nan "I love you." Haushi ne ya kuma kama ta. A fusace ta bar gurin ta shiga motarta ta ja. Gurin wasu ƙawayenta Area Boys ta nufa. Sun jima suna magana daga bisani ta bar wajen, zuciyarta fari tas.
Ana gama test Fa'iza ta tattare script ɗin guri ɗaya, zuciyarta fayau ɗauke da farin ciki. Mota ta shiga ta ajiye su gefe sannan ta ja. Ganin hadarin da ke garin kuma magariba ta kusanto ya sanya ta wucewa gida ba tare da ta koma ofis ba. Wani mugun dariya Salma ta fece da shi, a yayin da take ƙoƙarin kunna motarta da ke fakin gefen titi. Kunnawa ta yi ta ja ta a 360 tana bin motar Fa'iza a baya. Can kuma ta fara slowing down.